Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni na kuma is Calypso da Kapsan Calypso Primary Street. Za ku same ni a Ilimin Tafin Hannu a YouTube da kuma Facebook. Za ku same ni a Umar S Calypso ko kuma Calypso Primary Street ko kuma Karatun Tafin Hannu ko Ilimin Tafin Hannu a TikTok. In ba ku manta ba, muna karatu akan manyan mutane, mutane da suke da kwarjini, mutane da suke sa rayuwar farin ciki, mutane da suke sa rayuwar girma da ban girma. Shi yasa muka shiga ta girma, shiga ta masu alfarma ko shiga ta manyan mutane. Ko san section na mutanen arewa, ita wannan shiga ta daga cikin shiga ta manyan mutane, kuma wannan shiga shiga ce ta masu kuɗi ko. To ni ma gashi na yau na fito a masu wannan burji, a yanayin su, yanayin ɗabi'ar su da kuma yanayin mu'amalar su da kuma yanayin da suke kasancewa a cikin al'ummar su. To wannan ba kowane burji ba ne illa burjin narin gidan biyar, ma narin gidan biyar wanda ake kiran shi da Asad, ma'ana Uzu narin gidan biyar, da Turanci ana kiran shi da Leo. Mun yi bidiyo na ɗaya, mun yi na biyu, gashi muna cikin bidiyo na uku inda za mu yi bayani akan abubuwan da kuma suke tattare da mai wannan burji, inda za mu faɗaɗa bayani fiye da abin da muka yi bayani a baya. So za mu fara da na farko, shine za mu faɗi wasu abubuwa guda biyar da suke ban mamaki aka game da mai burjin Uzu, ma'ana wani five fact ɗinsu da yake zamto cewa ɗaya daga cikin abubuwa ne na ban mamaki wanda mai burjin Uzu yake tattare da wannan. Na farko shine mutum mai burjin Uzu yana da selfish, ma'ana yana da son kansa fiye da kowa ko fiye da komai. Mutum mai burjin Uzu yana da ɗan son kai. Mun san me ake nufi da son kai ai, mutumin da zai nuna cewa ya fi fifita kansa akan others people. To mai burjin Uzu yana da wannan ababi na ɗabi'arsa. Abu na biyu kuma, mutum ne da bai da hikimar solving problems. A wasu lokutan gaskiya kanshi yana kullewa wajen samun mafita ko fa ba da mafita akan wani lamari ko wata matsala haka. Masu burjin Uzu suna da wannan. Zai zamto cewa ana neman mafita amma mafitan ta kasa samuwa. Abu na gaba kuma shine shi shariya. Mai burjin Uzu yakan share mutum ko ƙyale mutum haka kawai ba tare da laifin wani abu ba, ko kuma ba tare da yin wani abu ba, ko kuma in ka kasance kana mai laifi yana ɗauke kai, yana ɗauke kai, watan wata rana kuma zai kasance wannan shariyan ko ya ɗauke kai irin ya mamance da babanka ko kuma baka cikin lissafinsa. Masu burjin narin gidan biyar suna da wannan. Sai kuma abu na gaba, suna da mugun son a ba su attention. Me ake nufi da ba da attention? Shine yanzu kana magana da mai burjin Uzu, buƙatarsa in yana maka magana ka nutsu, ka ba shi hankalinka 100%. To suna so su kasance an ba su hankali 100%. Mai burjin Uzu yana sa a ba shi hankali 100% yayin da yake magana ko yake wani abu da ke buƙatar wannan ba da hankalin. Abu na gaba kuma na biyar ɗin shine yana da girman kai. Ba zai taɓa yiwuwa kai karatun burjin nari gidan biyar ba ka ɗora girman kai ba ko baka ce yana da girman kai ba. So yana da nuna wannan ababi na rayuwar shi, kuma nature sa ne, no matter how, ko da ɗan gidan talakawa ne sai ka same shi da wannan ɗabi'a ta ɗan jijji da kan nan. Sai kuma abubuwa guda 10 da suke sa a so mai burjin Uzu, ko kuma da aka iya sa mai burjin Uzu tattare da wani abubuwan, ko kuma ya zamto cewa mai burjin Uzu yana daga cikin dalili da zai sa a ji cewa yana burge mutane. Abu na farko shine yana da loyal, is very loyal person. Mutum ne da ke ƙoƙarin gaskiya kuma yake son mutane masu gaskiya. Masu burjin Uzu suna da wannan. Abu na biyu kuma, yana son mutane masu confident da kuma straightforward. Ba ya son mutane da suke da nuku-nuku ko wanda ya fi son mutane masu ƙwarin gwiwan yin abu da kuma kuzarin yin abu. Sai kuma mutane ne da suna da son kawaici akan abu. Wani lokaci sukan kasance in ka musu abu yakan kula, yakan sai ka ya kula ya kula tukunna ma ko yake iya ma magana. Amma wani lokaci aka mai abu ma ya kawaici, ya ɗauke kai, ko kuma ya nuna cewa kamar ma bai san kana yi ba, ko da kuma yana sane da me kake yi. Yana da irin wannan. Masu burjin narin gidan biyar suna da wannan ababi na rayuwarsu. Abu na gaba kuma, suna da kamuwa da so sosai. Idan yana son ka, yana son ka ne sosai da gaske, kuma zai duk iya ƙoƙarin sa ya ga cewa ya faranta maka, ya ga cewa wannan soyayya taku ta zamto soyayya ce mai cike da annashuwa da nishaɗi. Zai ƙoƙarin ganin cewa ku ya maintain wannan love ɗin. Sai kuma abu na gaba da mai burjin Uzu yake da shi shine yana da ambition. Mai ambition shine son cimma wani manufa ko son cimma wani buri da ya sa a rayuwa ko ya sa a gaba wajen ganin cewa ya ci nasara a rayuwa. Yana da wannan. Abu na shida da na rubuto shine like to speak their problem with their loved ones. Son su yi magana akan abin da ke damun su ga waɗanda suke so. Masu burjin narin gidan biyar suna da wannan. Yakan so cewa in kai masoyinsa ne, ya zauna ya ma hiran matsalolinsa ko damuwoyin da yake ciki. Yana da wannan a nashi rayuwar. Abu na bakwai kuma, suna son su zauna su kasance suna da nuna authority a kowane section, ma'ana su nuna cewa a idan mai burjin Uzu kowane layi yake na aiki ko na sana'a ko na wani abu haka, yana tare da al'umma, to buƙatar sa a ce yana ɗan faɗa a ji, ko da shawara ce in ya bayar ana bi. Buƙatar sa a ce yana da ɗan wani authority haka, ɗan wani matsayi ko ɗan wani muƙami haka. Masu burjin narin gidan biyar suna da wani a layin rayuwarsu.
Abu na takwas kuma shine strong and confident personality. They are very strong. Strong shine jajircewa, juriya, kun gane, zafin nama da sauran abubuwa makamantan wannan. Strong kuma suna da confidence, ma'ana ƙarfin zuciyan tunkaran abu. Masu burjin Uzu suna da wannan ababi na rayuwarsu. Abu na tara shine they are very careful in small small things. Ƙananan ƙananan abubuwa yakan ɗaukan musu hankali. Idan kana yi musu shi, suna harkance da kai ko da ba za su tanka a wannan lokacin ba. Suna da wani ababi na rayuwarsu. Sai na 10 kuma, suna da ƙoƙarin creating opportunities, kuma suna ƙoƙarin samar da sababbin ababe a babi na rayuwarsa. Wannan shine abin da mai burjin Uzu yake da shi, wanda zaka iya san shi da wannan abu, ko kuma wani abu yakan iya burge ka ko da baka san shi ma, misali a tattare da mai burjin Uzu. Sai kuma matsalolinsu da kuma solution ɗin matsalolin. Abu na farko a babi na matsalolinsu shine idan ka saba masa abu ko ka saba ɗanɗanon masa abu, duk sanda baka masa wani abu ba zai ji ba daɗi. Idan mace ce misali Uzu, ka saba yi mata kyauta ko kyautata mata, duk sanda baka yi mata ba za ta ji ba daɗi. Kuma idan namiji ne aka saba ɗanɗana mishi wani abu ko aka saba mai wani abu, ko kuma abokinka ne ka saba mishi wani abu, ko da gaishe shi ka saba masa, kana gaishe kana gaishe, duk sanda gaishe shi ba zai ji cewa ba daɗi a tattare da shi, zai ji kamar wani abu ya ɗan tawayo a tattare da shi. Masu burjin Uzu suna da wani ababi na rayuwarsu. Sai kuma abu na gaba shine kishi. Suna da kishi, suna da kuma irin kishin kai, ka gane, ya dinga kishi kana ma wani abin da kai ba shi ba a masa. Masu burjin Uzu suna da wani ababi na rayuwarsu, shine su kishin kai misali kenan. Sai abu na gaba kuma shine suna ɗan baƙin ciki wani lokacin. Gaskiyar magana, mai burjin Uzu yakan ɗan ji baƙin ciki idan kana kyautata waninsa fiye da yadda kake masa, ko kuma kana musu sai ya zamto cewa ka fifita ɗayan akan shi karan kan shi. Mai burjin Uzu zai ji cewa kamar ka ɗan tawaye masa wani abu na babi na rayuwarsa. Wannan yana daga cikin abin da masu burjin Uzu suna da shi, wanda kuma abu ne da yake iya zamto matsala, sai ku yi ƙoƙarin gyarawa da kiyayewa. Amfanin karatun kenan, mu gaya muku abubuwan da ya shafi rayuwanku don gyara na gyarawa da kiyaye na kiyayewa. Abin da zaka yi don gyaran wannan abubuwan shine ka koyi yadda zaka sarrafa kanka a lokacin da kake cikin kunci ko fushi ko jin wani abu na ɓacin rai haka. Ka koyi yadda zaka sarrafa kanka, yadda zaka sarrafa kanka. Abu na biyu kuma shine kana yin ƙoƙarin abubuwan da ke ɗauke maka kewa. Duk wani abu da kasancewa wani abu ne da zai ɗauke maka kewa, to ya zamto cewa wani abu yana kan gaba wajen ganin cewa ka yi ƙoƙarin ganin cewa abun ya zamto maka simple ko ya zamto maka zero. Sai kuma ka fahimci baiwarka da kuma yanayin tsarin rayuwarka, ka fahimci yadda rayuwarka ta kasance ko kuma yadda kake gudanar da rayuwarka, saboda ka samu sauƙin jin wa'innan matsalolin a cikin zuciyanka, maganar kishi, jiji da kai, haushi, fushi da sauran wasu abubuwa makamantan wa'innan ababen. So wannan shine a da za mu yi magana. Sai kuma abu na gaba za mu ɗauka shine abubuwa guda 20 da masu burjin Uzu yake iya kasancewa suna da shi. Wannan is very like 20 trait 20 secret traits ɗinsu. Abu na farko shine Leo yana da son kyautatawa kowa, bai damu da kowa ya kai ba ko ya kake, amma yana ƙoƙari ya ga cewa ya kyautata maka. Leo yana da wannan ababi na rayuwarsa. Kuma mutum ne da kar ka kawo masa rainin wayo a babi na rayuwa, yana da saurin fushi akan wannan tsarin, musamman ya sa abu ka ƙoƙarin raina mishi wayo akan wannan abun, kuma kana da masaniya misali ya sani. A taƙaice dai Uzu baya son rainin wayo ko na minti ɗaya. Abu na gaba kuma shine idan suna ra'ayin abu, to suna iya yin ƙoƙarin su da mai da zuciyarsu wajen ganin cewa bakin rai bakin fama, ganin cewa sun samu wannan abun. Baya give up. In dai yana son abu, yana son shi ne da gasken gaske ne, zai mai da hankali wajen cimma nasarar wannan abun da yake so. Abu na biyu kuma shine, abu na gaba kai, sorry, na huɗu kenan, is very loyal. Mutum ne da ke ƙoƙarin jajircewa kan gaskiya da kuma yin gaskiya babi na rayuwa. Abu na biyar kuma is very protective to loved ones. Yana ƙoƙarin ga kare wa'inda yake tare da su ko wanda yake gudanar da rayuwarsa da su, don ya ga cewa abubuwa sun tafi daidai. Misali, ko da misali shi zai shiga matsala, zai yi ƙoƙarin kare wanda yake tare da shi. Abu na shida, yana da ɗabi'ar shugabanci da kuma hali na leadership, shine yana iya zama jagora ko shugaba da nagari da za a so ayyukansa da kuma tafiyar da harkokinsa. Shi yasa ko da Najeriya ne, ni a babu in ba da shawara ne, Najeriya za ku yi zaɓe, ku zaɓi mai burjin Usdu na gidan biyar ba. Wallahi kun kuka zaɓi mai nara gidan biyar, za ku ji daɗin tarayyar da shi. Kuma a 'yan takararkin da ake da su, akwai nara gidan biyar ɗin, kana ganin sa da siffofinsa da maganganunsa ma da yanda yake tafiyar da al'amuransa, ka san wannan nara gidan biyar ne. Duk da ba mutum ɗaya ba ne, kusan su biyu ni na fi sani, kuma sun dace da mulkin Najeriya. Amma ba kan wannan magana muke ba, kafin wani ya musu wasu su munca. So sai abu na bakwai, abu suna ba da fact ne, ba sa biyo shiririta. Ma'ana mai burjin Uzu is very like in zai abu is talking about the fact, ma'ana mahimman abu, mahimmancin abu, ka gane, baya kawo shiririta ko shirme akan wani abu haka. So suna da wannan. Abu na gaba kuma, Leo yana son social life da connecting with others, ma'ana yana son rayuwa ta a san shi, yayi suna misali, Ko a ji shi haka kuma, ko kuma rayuwa irin wacce rayuwa da ta kasance mutum ne shi wanda yana son ya san wancan, wancan ya san shi, wacce ta san ta, ta san wacce, haka ne. Yana da son connection with others. Mai burjin Uzu yana da wannan. Abu na gaba kuma, suna da son zama su kaɗai don su samu nutsuwa. Wasu lokacin in Uzu yana buƙatar nutsuwa, ya fi gane ya keɓe shi kaɗai kawai, je zauna yana samun nutsuwa. Wannan shine abin da mai burjin Uzu yake kasancewa. Sai abu na gaba kuma, suna son zama bayan su zama su kaɗai su samu nutsuwa. Abu na 10 shine yana son nuna tausayi ga wanda suke tare. Mai burjin Uzu yana da wannan ƙoƙarin tausaya ma wanda suke tare ko wanda yake ƙasa da shi misali. Yana da wannan babi na rayuwarsa. Sai abu na 11 shine zai taimaka ma mutane a lokacin da suke difficult time. Yana da ƙoƙarin taimakon nan, amma kuma bai da hikimar basirar da zai solve problem ɗin da suke ciki, amma kuma yana da ƙoƙarin wannan taimakon. Kun fahimta? Masu narin gidan biyar suna da wannan ababi na rayuwarsa. Abu na gaba kuma shine mutum ne da yana da ƙarfin tunani sosai, yana da kaifin basira wajen tunani da wajen nazarce nazarce. Masu burjin Uzu suna da wannan ababi na rayuwarsu. Bayan ƙarfin tunani, yana ba da ƙarfin gwiwa ga duk wanda mutumin da yake tare da shi. Zai ƙarfafa maka gwiwa in za ka yi abu kana jin kasala kasala, in dai Uzu ya san za ka yi wannan, ƙarfafa maka gwiwa shi yake yi. Wani kai zai fi kaza kaza, kai kaza, abu kaza zai fi dacewa da kai, kai kaza. To shi mai burjin Uzu yana da wannan ababi na rayuwarsa. So bayan ƙarfin gwiwa, mutum ne za ku samu cewa yana da yafiya da mantuwa akan abu in aka masa wanda bai kamata ba. Ma'ana ka iya ɓata mishi rai ko kai masa abin da bai dace ba, amma zai dinga yafe maka. Kana masa yana yafewa, kana masa yana yafewa. Mai burji Uzu yana da wannan alayi na babi na rayuwarsa ko na tafiyar da rayuwarsa. Abu na gaba kuma shine ba shi da tsoron shiga risk ko kuma yin abin da yake da risk. Ma'ana duk wani abu da ya zamto cewa abu ne da za a tsoraci yin sa, ko kuma wani abu ne da ya zamto abu ne wanda za a guji yin sa saboda hatsarin wannan abun, shi mai burji Uzu bai da wannan. Zai tunkari abun nan kai tsaye kawai, zai wannan abun. Abu na gaba kuma shine yana son kasancewa kaman ka kasance kana da, ma'ana idan ku abokai ne misali, sai Uzu yana tare da ku, buƙatar sa anan shine ku kasance masu ɗabi'u irin shi, ko ya ku kasance kuna yin abubuwa yanayin yanda yake misali. Haka mai burjin Uzu yake, yana son ka kasance kamar yanda yake a bisa halaye irin very strong, jajircewa, juriya, mai da hankali, wa'innan ababen da sauransu dai. To abu na 18 shine yana amfani da emotion, kai sorry, yana amfani da emotion domin ganin cewa ya yi mai ya isar da saƙo. Ma'ana emotion don isar da saƙo ma me haka yake nufi? In yana cikin fushi zai ɓata rai yayi faɗa. Kusa wani in yana cikin fushi zai iya ma ɓata yana faɗa yana dariya ko yana ai wallahi abin da wallahi ka ji ba wai su Uzu ba haka suke ba. In ka ɓata musu rai zai yi faɗa sosai, ka faɗan ma yanda ya kalle ka yana ma faɗa sai ka ji shu a jikinka. Kuma yana buƙatar ya isa ma da saƙo based on like irin yanayin ɗacin rai haka zai maka. In yanayin misali tausayi ne zai maka, in ma yanayin, kun gane ai. So suna da irin wani ababi na rayuwarsu, suna isar da saƙo based on emotion. So abu na 19 shine yana da son ya ga ya ci nasara a duk abin da zai yi ko duk abin da ya sa a gaba. Na 20 kuma, idan yana son ka, yana yin ƙoƙari duk yadda zai ga soyayya ku ta jima ko kuma kun daɗe a tare, kuma yana ƙoƙarin maintaining love ɗin da kuke a tattare da juna. Masu burjin nari gidan biyar suna da wannan ababi na rayuwarsu. Sai mu tsallaka gaba kuma ga wasu abubuwa guda 20 da su kuma da interested fact ɗin su ne. Abu na farko shine mutum ne da idan zai abu zai yi ne kai tsaye, ba tare da wai ko wancan ya yarda yayi ko wancan bai yarda ba ko wancan baya so ko wancan a ko in ya tunkara abu zai kawai shi zai yi ne da gaskiya sai ba ruwansa. Na biyu kuma, mutane ne da suna da halin shugabanci da ƙoƙarin kariya ga waɗanda suke tare da su, musamman in Uzu shugaba ne, zai ƙoƙarin kare mutanensa ne, kamar agwagwa ce. Agwagwa tana gaba, 'ya'yanta suna baya. Duk abin da zai same ta mara kyau ya fara samun ta kafin 'ya'yan nan nata. To haka siffan mutanen da suke shugabanci a idan suna da burjin Uzu suke. Abu na gaba kuma shine mutum ne da za ku same shi, shi yana da son abu direct, zai tinkari abun kawai. In yana ƙauna abun direct zai buƙaci neman sa. In yana son ki, direct zai zo ya same ki miki magana, bai iya wani nuku-nuku ko wani ja baya ko wani abu. Masu burjin Uzu su san wannan ba a rayuwarsu. So lala in kai Uzu ne kamar like sai bayani nake, sai jawabi nake, ogaro na har wani ciwo yake kai an na sa rai sai na yi muku videos din kuma sai na yi jawabin. So da haka ci gaba da sharing videos din. So sai abu na gaba kuma shine yana son magana kuma yana da murya mai daɗi, yana ƙoƙarin ganin cewa ma sometimes ta magana shi kaɗai dai ya dinga jin muryarsa. In akwai mai burjin Uzun da baku taɓa jin daɗin muryarsa ba, ku gaya mu. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan kai Uzu ne baka ma jin daɗin muryar ka, ka mun comment ka gaya mun cewa kai Uzu ne amma muryar ka bata maka daɗi. Zai yi wuya. Mai burjin Uzu yana son jin muryarsa kuma muryarsa tana da daɗi a gare shi.
Ba a gare shi ba, har kai ga mai sauraro, muryar shi mai daɗi ce. Suna da irin mai ake cewa golden voice ko? So masu burjin Uzu suna da golden voice, amma ba na cewa dukkan su ne suke da golden voice ba, kuma ba na ce duk wani mai golden voice wai Uzu ba ne. So abu na biyar kuma, suna son bayyana kansu, ba dole sai an kalle su ba. Ko mai burjin Uzu zai shiga ta alfarma kawai ya wuce, ba bai damu da sai an kalle shi ko sai an san yayi ba, amma dai yana son ya ga cewa yayi wannan din. Suna da wannan ababi na rayuwarsu. Bayan haka kuma masu burjin Uzu yana da sha'awan aikata abu. Idan zai aikata, ba wai don a sa shi dole ko tilasta shi ba, kawai shi in ya ji sha'awan yayi zai yi ne, ba sai ka sa shi dole yayi ba. Haka kuma zaka samu cewa suna da irin mutane da suna yin fushi, suna da kuma rashin fahimtar abu. Idan suka yi fushi, sukan iya rashin fahimtar abu da abu haka. Idan zuciyarsu ta farfasa ko suna cikin fushi, to duk gaskiya abu ba gane shi za su yi ba. Za su fushi ne kawai, su nuna fushinsu, su nuna ɓacin ransu. Mafi yawa masu nariya haka suke. Za su yi fushi, su yi fushi, su yi baya, su ji nuna ɓacin ransu a wannan fushin da suka yi, ko da abin da suka nuna ɓacin rai a kansu ba hakan ba ne. Suna da wani ababi na rayuwarsu. So abu na gaba kuma, sukan cika damuwa da abin da suke so da kuma abin da za su aikata. Abu nufi a nan shine sun cika damuwa da abin da suke so. Suna damuwa in suna son kaza, kana cikin damuwa su damu. In suna sa abu su samu, su daina da wannan. Kun gane? Suna damuwa akan wannan. Kuma sukan cika damuwa da akan aikin su. Abin da yake akan aikin shi, yana damuwa da aikin sa. Ya mai da hankali akan aikin shi, zai mai da hankali da gaske aikin sa. Su masu burji Uzu su suna da wannan ababi na rayuwarsu. Bayan haka suna da mutum ne da sun iya ɓoye ƙiyayyarsu a rai. In yana ƙin ka, yana ɓoyewa, bai nunawa. Ba zai fito maka free falo ce kai wani na tsani ka, bana son ka ba fa. Kawai zai ɓoye ne a zuciyarsa. Maybe wani lokaci yana tara ka, yana tara ka, sai dai farar ɗaya ka gaya maka wani shit ɗin da ba ka ji daɗi ba. To na 10 kuma shine suna da karantar mutane da kuma lura da abin da mutane suke. Masu burjin Uzu suna da wani ababi na rayuwa. Na 11 kuma, ba su following fashion, su suke yin fashion ɗin. Mai burjin Uzu baya koyi, baya wai kwaikwayon wani, ko kuma ya kwaikwayi wanda wani yake sa kaya, ko wani yanda wani yake waƙa, ko wani yanda wani yake kaza. Su suna yin nasu ne on their own ne, ba sa kwaikwaya. A su suna yin abu daidai kawai nasu ne kawai. Haka mai burjin Uzu shi yake a rayuwarsa, baya kwaikwaya, sai dai a kwaikwaye shi. Akwai wata celebrity ce a Kannywood, ta yi suna, sai dai ta yi abu kuma a ta kwaikwayi abin da ta yi, ko kuma a ta magana akan abin da ta yi, amma kuma zai yiwu ga ta kwaikwayi dressing wani ko na wannan. Ta yi suna sosai, wanda mun faɗa za a iya gane ta ma, ba amfanin dinga faɗa ɗin. So mutane da ba su cika yaudara ba, ba su yarda da wannan ba, ba sa yaudarar mutane, kuma ba su da yaudara na ababi na rayuwarsu. Idan zai yi maka abu kuma ya nuna masa shi kuma still mai burjin Uzu, idan zai yi abu akan aka nuna masa ba zai yi ba ko kuma ba zai iya ba, to a wannan lokacin kamar an motivating din shi ne, kamar ana cewa je ka yi, zaka iya, zaka iya. Haka shi yake. In ya ce zai yi abu, to da gasken zai yi, kuma sai ya aikatar da wannan abun. Shi haka yake a layin rayuwarsa. Abu na gaba kuma shine ba cika raina musu hankali ba. Su ba sa ɗaukan wannan, saboda bai ɗaukar raina hankali. Zai abu, zai abu kawai shine zai yi kawai, ba ruwansa. Na 15 shine wani lokacin yakan yi abu shirme shirme ko hauka hauka haka. Wani zubin yakan yi abu dai da zai zamto wasa ne, gaske ne, a shi ma ina bi shi karkarsa bai san wasa yake ba ko gaske yake ba, amma dai kai in faɗa abin in ya maka abin zaka wannan kai wani zubin sai kai shiri, kan gane ai. So su suna da irin wannan ababi na rayuwarsu. Zai ma abu abin da sai a hankali, sai ka ji ba daɗi akan abin da ya maka. Mai burji Uzu yana da wannan abu. Na 16 shine suna da kuzari wajen yin abubuwa da dama, yayi wancan, yayi wancan aiki, yayi wancan aiki. Yanzu kamar macen Uzu, a lokaci ɗaya tana girki, a lokaci ɗaya tana gyaran gida, a lokaci ɗaya tana wani abu, tana sharan kaza, tana gyaran bayan gida. Amma idan wata ce misali ba Uzu ba, su sai sun yi wani sun gama su koma wani. Sai ta gyara bayan gida, ta wanke, ta koma ta yi shara, ta yi mopping, ta koma ta yi girki, ta koma ta yi wani. Saɓanin wanda ba Uzu ba ne. Amma Uzu ne, a lokaci ɗaya zai wannan. Ma namiji ne, a lokaci ɗaya yana guga, a lokaci ɗaya yana wancan aikin, yana shara, yana, kun gane ai, zai so su suna iya aiki uku huɗu a lokaci guda, kun gane? Ba sa gajiya, ba tare kuma da sun gaji ba. So abu na gaba kuma shine ba su da lokacin shirme ko kuma tsayawa a yi shirme da su ko shiri ta kansu. Mai burji Uzu bai da wannan time. In zai abu kawai zai yi ne da gaske, kuma zai mai da hankali wajen yin sa. Idan kana shiri ta ko wani abu makamanta haka, zai ga cewa kai bai da lokacin kama a babi na rayuwa. Shi mai burjin Uzu yana da wani alayin rayuwarsa. So sai kuma abu na gaba shine suna da son rayuwa mai daɗi da kuma jin daɗin rayuwa, da rayuwa ta cikin farin ciki, da kuma jin daɗin rayuwa a cikin farin ciki. Mai burjin Uzu yana da wannan ababi na rayuwar shi. Sai kuma abu na 20, suna da jijji da kai. Wannan no matter how sai an faɗa, kuma a good part ko a low bad part ɗin shi oho dai, mai burjin Uzu yana da wannan. Sai abubuwa shida da suke sa su fushi.
Abubuwa guda shida da in ka ma mai burjin uzu ko ka faɗa mai burjin uzu, abin zai sa shi ya fushi sosai. Abu na farko shine idan ya sa misali abu ko ya iya abu, sai ka nuna masa cewa irin bai iya ba ko bai sani ba ko ba zai iya ba, hakan na ɓata masa rai, zai ji baya jin daɗin hakan. Kakka ma mai uzu wannan, ka nuna mishi cewa he will never do it, ko ba zai iya ba. Abu na gaba kuma shine baya son ka kasance mai fuska biyu, ka zamto kana yaudara ko mayaudari ko kuma kana can kana nan, ka gane, fuska biyu a kasa gane kanka, ba za ku jitu da mai burjin uzu ba. Abu na gaba kuma shine baya son mutumin da zai zamto cewa yana da munafurci da kuma yawan gulma. Ka kawo mishi gulman wane, ka kai mishi gulman wance, ko kuma ka zo kana mai gulma, ko kuma ka je kana gulman sa. Mai burjin uzu baya son wannan, gaya muku ku sani tun yanzu. Bayan haka kuma baya son munafurci. Mai burjin uzu baya son rashin girmamawa, bai so ya ga cewa ba a girmama shi ko ba shi girma ba, baya son wannan, wannan yana bata masa rai. Mai burjin uzu baya son ka nuna masa ka fi shi iya yin abu ko ka fi shi ƙwarewa akan yin abu, shi ma wannan yana ɓata masa rai, shi ma baya so, baya ƙauna. Mai burjin uzu baya jin daɗin a yabo wani a gabansa, shi kuma ba a yabe shi ba, baya son wannan, baya so a yi mishi wannan. So wai da abubuwa guda shidan da na lissafa su ne masu burjin uzu ba sa so, sai ku kiyaye kuna tare da su. Sai kuma yadda za ka yi idan kana cikin anxiety da kai uzu ne. Na farko, kai focusing on a breathing technique, breathing technique, ba ma'ana sarrafa numfashi. Kusa akwai sarrafa numfashi da akan yi zama a wani karatu na yoga misali, ake wani zama tankwashe kafa a haka ko a samu nutsuwa. Misali, ka ja numfashi ka sauke ba misali. To idan kai kana da tauraron uzu, in kana cikin wani wannan yanayi na kunci ko haushi ko fushi ko wani abu, ka nutsu ka zauna, musamman ko irin da safa ga ko da yamma, waje da ba hayaniya ba wannan, inda iska za ta na yawo natural air, ka zauna ka tankwashe kafa, ka ja numfashi ka sauke, ka ja numfashi ka sauke. Ba boka ba malam, wannan kawai maganin matsalar ka ce. Yau ba sai ka je kana ta neman wasu hayaki da wani rubutu wai idan kana cikin damuwa ko na wannan kaɗai in kai shi zai wadatar. Ba ma mai iriya burjin uzu ba dai, amma dai mai uzun wannan ɗin yana maka tasiri sosai. Abu na biyu kuma shine exercise. Kun sani ai, motsa jiki, kai gudu, kai jumping, kai ball, kai tsalle tsalle, kai waye, kai rawa ma duk yana cikin exercise. In kana da burjin uzu ka dinga yin wayannan abubuwa, za su taimaka maka sosai. Sai kuma samun isasshen bacci. Ka sani uzu kai ba sauro ba ne. Sauro zai iya rashin yin bacci ya kwana kalau, lafiya kalau, amma idan kai uzu ne, rashin bacci ina mai tabbatar maka bakar wuya zai za ka sha. Ka dai sani. So sai kuma abin da yake sa su farin ciki. Idan kana tare da burjin uzu, ga abubuwan da yake sa shi farin ciki, sai ka sani. Abu na farko, hosting party, a je party, a je wajen rawa, a je wajen, kun gane, a je wajen ba haka, a je dan clubbing, a je wannan. Su suna da wannan gaskiya a babi na rayuwarsu. Ko da ustazu ne a uzun, sai dai ustazu ne a uzun, amma ba ustazu ba ne, yana da dan san wani abu makamantan wannan. Abu na biyu kuma shine yabo ko kirari. Ya kai dan gidan wane, jikan wane, kai mai kaza kaza kaza, kun gane, yana jin daɗin wannan abun kana mishi wannan iri kirarin. Yabo, yana son ka yabe shi. Ko mace ce mai burjin uzu tana mugun son yabo, kai masa kirari ya ji wani tara da kwakwalwarsa. Abu na gaba kuma shine son yin abu da hannunsa, kamar designing da sauransu. Shi ya rubuta, ya tsara, ya haɗa, ya yi kaza, ya kaza. Wa'ina abubuwan duk suna sa mai burjin uzu ya ji daɗi, ya ga cewa ya iya abu kaza ko zai wannan ko zai, kun gane. Masu burjin uzu suna da wannan ababe na rayuwarsu. Bayan wannan kuma abu na gaba shine mai burjin uzu za ku same shi da yana da wannan present gift, kamar sa kyauta ta wanda bai tsammani ba ko ta rashin tsammani, ka gane? Kamar misali kawai ka zo ka bashi kyautan kuɗi ko ka bashi wani kyauta dai, ko kuma ka san jiya misali mace ce uzu kana tare da ita, tana son yar bebin misali, sai kawai ka zo ka yi mata wannan kyautar yar bebin baka ta tambata expecting ba, kawai sai ka ce mata ga wannan na baki ko na. Suna son kyauta baka tatan, kun gane, wanda they did not expect. Wannan shine bayanin zan yi akan karatun uzu. Na je na ci time ina minti 20. Dama na ce ba na son bidiyo dinga wuce haka, so samu na tun a farkon ma bidiyon kai dinga wuce minti 10, minti 15, amma dai na an ci minti 20 ɗin, no problem. Ku da kuke kalla a TikTok za ku samu gutsu bidiyon ne, amma full ɗinsa sai dai a YouTube. So kamfanin Jausa su suka ɗauki nauyin kawo muku shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.